Wannan matakin na ɗauke shi ne saboda ni Bahaushe ne, Musulmi, cikakken Bakano. Ban ma san dangina ne a kowane gari ba bayan Kano. So family ɗina suna da mutunci, ina da mutunci a cikin family ɗina da unguwata da masana'antar shirya fina-finai. So baya ce za a yi ni na san bana daga cikin waɗanda suke saɓa ƙa'idar fim a Kano. Bana daga cikin wanda yake saɓawa addini na wajen gudanar da shirye-shiryen fina-finai na. Bana daga cikin wanda nake tarnishing image ɗin gwamnati a cikin fina-finai na ko wata ƙabila. So kawai wani mutum haka kawai ya zo ya kuɗin goro, ya ce mana 'yan iska, ya ce mana wayanda suke aikata ba daidai ba a gaban wata hukuma, kuma kawai ina zaune, ina da iyaye, zan yi aure, zan haihu, ina da ilimin addini na daidai gwargwado, ina bautawa Allah, ina kare iyakokin dokokin Ubangiji na, kawai wani ya zo ya ci zarafi na, in ƙyale shi, in bar abin ya tafi sakakakaka saboda ina tsoron maganar mutane ko wani abu da zai iya zuwa ya faru daga bakunan mutane. Allah nake bautawa, Allah ne yadda da shi a matsayin Ubangiji na. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine abin da na fi ƙauna a rayuwata. Ina son iyayena, ina son family ɗina, ina son dangina da abokaina. Wani ya zo ya ci mutunci na, in ƙyale shi? So na ɗau wannan hukunci ne ya zo ya mentioning sunayen mutanen da suke aikata wannan abin da ya faɗa. Na ba shi 48 hours kamar yacce lauya na ya rubuta. Ko ya zo ya cire ni daga wannan maganar da ya yi ta duka mutane ko kuma mafi akasarin masana'antar ga abin da suke aikatawa na rashin daidai. Na san bana daga cikin wa'annan, kuma in bai zo ya kare kansa ba, za mu tafi kotu, kuma ina fata kotu za ta ci ƙorafi na kuma za ta yi adalci akan abin da na je mata da ƙorafi a kai. Wannan shine dalili na na rubuta wannan takarda da na yi masa, kuma shine dalili na na zuwa kotu nan gaba.